وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين المقرب بالقرآن العزيز المؤزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم ثبت جناني وأد الحق على لساني وافتح على الحابرين فتوح العارفين. باب ما جاء في كم تمكث النفساء. Babi tana bayani abun da ya zo fi kam tamkusun nufasa'u, masu jinin begi kwana nawa ne za su zauna? Don akwai wanda suke cewa za su zauna kwana 40, akwai wanda suka ce kwana 60, duka akwai hadisan. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا شجاع بن الوليد أبو بدر عن علي بن عبد الأعلى عن أبي سهل عن مسة بن أزدية، عن مسة بن أزدية. Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Takrib, ya kawo shi a cikin Tadrib, shi Musatamni Azdiya ɗin. Ya kawo shi kuma a cikin littafinsa Tahzibu Tahzib. Ta ruwaito an Ummi Salama fin nufasa, ita wannan Musatamni Azdiyata. An Musatamni Azdiya na, an Musatal Azdiya. Yawa, an Musatal Azdiya sunanta. Ita wannan Musatal Azdiyan nan ta ruwaito an Ummi Salama qalat, ta ce, kanat nufasa'u tajlisu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ita Ummu Salama ta ce masu jinin begi suna zama a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 40 yawman, kwana 40. Fa kunna, mun kasance, nadli wujuhana bil warsi min al kalafi, muna shafan fiskokinmu da warsu. Waras ɗin shine turare ne wanda ake sanyawa min alkalafi, domin launi wanda ya kasance tsakanin baƙi da ja. Sannan ƙala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce, haza hadisun garibu, wannan hadisi baƙo ne, la na'rifuhu, ba mu san shi ba, illa min hadisi Abi Sahalin an Musatan Azdiya an Ummi Salama. Wa ismu Abi Sahal Kasiru bnu Ziyad, sunan Abi Sahal ɗin. Qala Muhammad ibn Ismail, Imam al-Bukhari ya ce, hadha al-hadith ولم علي بن علي، علي بن عبد الله، علي بن عبد الأعلى ثقة, amintacce ne. Wa Abu Sahalin siqatun, shi ma amintacce ne. Walam ya'rif Muhammad hadha al-hadisa illa min hadisi Abi Sahal. Imam Bukhari bai san hadisin nan ba sai wajen Abi Sahal kawai ya samu wannan hadisi. To, shi Abi Sahal, kaman Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah da Daraqutni da Hakim da Abu Sahal, Imamul Bukhari ya amintar da shi, ya ce mutumin kirki ne shi wannan Abu Sahal ɗin. Amma Yahya ibn Ma'in da Imamul Bukhari duk sun amintar da shi, sun ce mutumin kirki ne. Ibnu Hibbana kuma wa ba'afahu, ya raunana shi, ya ce mutum ne wanda yake da rauni. To, Ita Musatal Azdiya, ita kuma majhulatul hali, ba a san yanayinta ba. Imamu Daraqutni ya ce la yaqumu bihal hujja, wannan duka ba za a tsaye da hujja da wannan. Qala Ibnu Qattan ya ce la yu'rafu haluha, ba a san yanayinta ba, da ita kan ba za a tsaye da hujja ba. Yahya ibn Qattan kuma ya ce a'a, yanayinta ma ba a sani ba. Ibn Hibbana ya rauna na Kasirun Ziyad. Kasirun Ziyad shine Abi Sahal. Abi Sahal yana da rauni. Wa inna hadha alhadisa dai da'ifun mardudun alaihi. Ita wannan hadisi yana da rauni kuma an yi raddi a kansu. Shi hadisi din mardud. Amma tana da wani shaida wanda Ibnu Majah ya fitar a wata hanya daban. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waqata lin nufasa'i 40 yawman illa an tara duhra qabla zalik. Qala ya ce lam yarwihi an Humayd ghairu Sallam wa huwa da'if. Ita wannan hadisi ma tana da rauni wanda take wajen Ibnu Majah. Domin littafin Ibnu Majah mafi yawa masu riwayan Ibnu Majah suna da rauni, shi yasa waɗansu ba su shigar da shi cikin usulul khamsa, waɗansu kuma suna shigar da shi a cikin usulul khamsa, shi wannan sunan Ibnu Majah. Don waɗanda suke ruwaito hadisan Ibnu Majah ɗin suna da rauni, shi yasa an sa shi shigar da shi a cikin usulul khamsa. Wa qad ajma ahlul ilmi, ma abotan ilimi sun haɗu, min ashabin nabi, daga cikin sahabbai annabi sallam, wa tabi'ina da tabi'ai, wa man ba'dahum, da waɗanda suke bayan su, annan nufasa tada'u salata 40 yawman. Waɗanda suke da jinin biki za su bar sallah kwana 40, illa an tara ɗuhura, sai dai idan ta ga tsarki, qabla zalika, kafin kwana 40 ta yi. Fa innaha tagtasilu, ita za ta yi wanka, wa tusalli, za ta yi sallah. Fa iza ra'at dama, idan ta ga jini, ba'da al-arba'ina, bayan kwana 40, fa inna aksara ahli ilmi, mafi yawa ma'abotan ilimi, ƙalu, suka ce la tada'u salata illa ba'da al-arba'in, ba za ta bar sallah bayan kwana 40. Wa huwa qawlu aksaril fuqaha, shine mafi yawa maganar fuqaha'u, maganar da yafi yawa a wajensu, shine magana ne wanda tafi yawa a wajen fuqaha. Wannan ne Sufyanu Sauri ya faɗa, wa bi yaqulu Sufyanu Sauri wa Ibn Mubarak da Abdullahi ibn Mubarak da Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq. Wa yurwa, an ruwaito an al-Hasan al-Basri annahu shi qala, ya ce innaha tada'u salata 50 yawman, za ta bar sallah kwana 50, idza lam tara duhura, idan ba ta ga tsarki. Wa yurwa, an ruwaito ana Ata ibn Abi Rabah wa Sha'bi 60 yawman. Shi yasa mai Ahlari ya ce wa aktharuhu 60 yawman, mafi yawansa kwana 60. A nan aka tsaya wajen saɓani. Kaga mai littafi dai Imamu Tirmidhi ya kawo babin ɗin da istifham, ya ce fi kam tamkusun nufasa'u, kwana nawa za su zauna. Wannan yana nuna akwai saɓani. Akwai wanda suka ce kwana 40, akwai wanda suka ce kwana 50, akwai wanda suka ce kwana 60. Kaga Hassanul Basri dai ya tafi akan cewa kwana 50 ne. Shi Ata ibn Abi Rabah da Imamu Sha'bi ya ce kwana 60. Su biyu kuma sun fada sun ce kwana 60. Shi yasa mai Ahlari ya ce amma aƙallunsa ko da lokacin da ta aihu jini ya yanke za ta yi sallah, ba za a ce sai kwana 40 ɗin ya yi. Kuma akwai Jafaru Sadiq, shi kuma ya ce 70 yauman, Kwana 70. Qalu huwa aksaru ma wujida, wannan shine mafi yawa abun da aka samu. Wal qawlu raji al mu'awwalu alayhi huwa ma qala bihi aktsaru fuqaha, shine kwana 60 nan. An bar maganar kwana 50, kwana 70 wanda shi Jafaru Sadiq ya faɗa. Babu ma ja'a fi rajul yadufu ala nisa'ihi bi ghusli wahidi. Abun da ya zo game da mutum wanda ya kewaye akan matansa da wanka ɗaya. To, shi Imamu Tirmidhi ya kawo wannan babi a wannan littafi don ya sanar da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Kai kuma kana da dama kai haka. Idan aka tafi akan masaban Malik ba zai halatta ba. Kowace mace, kowane mace ta zamanto tana da rananta, tana da dare da kuma rana. Bai kamata ka kewaye su gabaki ɗaya a dare ɗaya da wanka ɗaya. Ko da ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, wannan yana daga cikin khususiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا بندار قال يتي حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن معمر عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه في غسل واحد. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewaye akan matansa da wanka ɗaya a dare ɗaya, ya zagaya dukkansu. قال ya ce wa fil babi an Abi Rafi قال أبو عيسى حديث أنس حديث حسن صحيح وهو قول غير واحد من أهل العلم. Ba mutum ɗaya ba ya faɗa daga cikin ma'abotan ilimi. A cikinsu akwai Alhassanul Basri, Allah ba sa an ya'uda qabla an yatawabba. Don akwai wanda suke cewa idan mutum ya yi jima'i sai ya tafi ya wanke, sannan kuma ya yi alwala kafin ya sake dawowa. To Hassanul Basri ya ce, kuma ba malami ɗaya ba suka faɗa, a cikinsu dai an samu Hassanul Basri yana cikinsu. Ya ce babu laifi, za ka iya dawowa wajen matanka ka neme ta da jima'i kafin ma ka je ka yi alwala. Wa ƙarrawa Muhammadu bin Yusuf, ya roto haza wannan an Sufiyana, ya karɓo wajen Sufiyana, Sufiyana Sauri. Wa ƙala ya ce an Abi Aruba, an Abi Urwa, ya karɓo wajen Abi Urwa. An Abil Khattabi, ya karɓo wajen Abil Khattab. An Anas, ya karɓo wajen Anas. Abi Urwa wa Abu Urwa huwa Ma'amar ibn Rashid. Ma'amar ibn Rashid sunan shi, imana Abu Urwa shine Ma'amar ibn Rashid. Wa Abul Khattabi shine Qatadatu ibn Di'ama. Duk malamai hadisi, sannan kuma almajiran Anas. Ya ruwaito wannan hadisi. To, wa qala Abu Isa, ya ce Imamu Tirmizi, wa rawahu ba'dhum, shashin su sun ruwaito an Muhammad ibn Yusuf an Sufyana an ibn Abi Urwa an Abi Urwa wa huwa khada'u, cewa ya karɓa wajen ɗan Abi Urwa wannan kuskure ne. Ya karɓo wajen baban Abi Urwa, shi ɗan Abi Urwa ya karɓo wajen baban Khattabi, shi ma kuskure ne. Wasahihu, wanda ya inganta shine an Abi Urwa, shine sahih. Amma cewa an ibni Abi Urwa, ya karɓo wajen ɗan Abi Urwa, wannan shine kuskure, kaɗau. Amma ya karɓo wajen Abi Urwa, wannan shi ka sahihu, ya inganta. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce Muhammadu ibn Yusuf ibn al-Waqid shi ɗin nan afdalu, kana afdalu zamanihi, shi yafi a zamaninsa. Wa qala Ibnu Adi, ya ce lahu an Sauri, ya roto wajen Sauri, amma yana da mufradat. Imam Zahabi ya faɗa a cikin Mizan, ya ce kana sikatan fadilan abidan. Shi wannan Muhammad ibn Yusuf amintacce ne kuma yana da fifiko, yana da ibada, yana daga cikin manyan almajirai Sufyanu Sauri.
Ya ce babu laifi mutum ya dawo kafin ya yi wanka ko kuma kafin ma ya yi alwala. Akwai babi a gaba. Babu ma ja'a fil junubi iza arada an ya'uda tawadda. Wannan babi kuma yana faɗa ga wanda yake da janaba, idan yana so ya dawo wa iyalinsa, ya yi alwala kafin ya sake dawowa. حدثنا هناد بن سري حدثنا حفص بن غياث عن عاصم الأحول عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتى أحدكم أهله، idan ɗayanku ya zo wa iyalinsa, ثم أراد, sannan ya nufi, أن يعود, zai dawo, فليتوضأ بينهما وضوءا, yayi alwala tsakaninsu alwala. Mai sharhi ya ce كوضوء الصلاة, kaman alwalan sallah. وحمله بعض أهل العلم, shashin ma'abotan ilimi sun ɗauke shi على وضوء لغوي, alwala wanda ya kasance na lugha. Idan aka ce maka alwala na lugha, shine غسل الفرج, ana nufi ya je wanke al'auransa kawai, ba maganan ya yi alwala irin ta sallah. Kamar haka waɗansu sun ɗauka a cikin shashin waɗansu malamai, ba su ɗauke shi akan cewa alwala na haƙiƙi wanda ya kasance na shari'a. Wa fi hadha hadisi fa qala falyatawadda wudu'a sala, domin akwai wata riwaya wanda Ibn Khuzaima ya tabbatar da wannan riwaya, ya ce annabi ya ce masa falyatawadda, yayi alwala irin alwala na sallah. Don haka ya kori magana waɗanda suka ce lugawi ɗin. واختلف العلماء في الوضوء بينهما, malamai sun yi saɓanin yin alwala tsakanin jima'i da wata jima'i, an yi saɓani. Abu Yusuf ya ce ba mustahabbi ba. Jumhurin ulama sun ce yustahabbu, ana so a aikata haka. To, Ibnul Habibi al-Maliki, ahli zahir, malaman zahiriya, su kuma suka ce yajibu, ya zama wajibi. Suka duk wata hadisin da suka gani ba su tantancewa wannan umurni amru wujubi ne ko amru nadbi ne, ba ruwansu wannan, su ne zahiriya. Duk wata umurin da annabi ya faɗa dai wajibi ne kawai. Sun kafa hujja da kuma da hadisin nan. Jumhuru kuma suka ce inna amra bil wudu'i fi hadha al hadisi listihbab. Jumhurul ulama suka ce umurni yin alwala a wannan wuri mustahabbi ne, lalil wujubi, ba wajibi ba ne, ba kamar yadda zahiriya suka ɗauka. Zahiriya ne suka ce wajibi, domin akwai wata hadisin da yake cewa fa innahu amshadu lil uji, zai ba da nashaɗa wajen dawowa idan yayi wannan alwala. Qala, yake wa fil babi an Umara, hadisi ɗi an sake karɓonsa wajen Sayyidina Umar. Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce hadisu Abi Sa'id hadisun hasanun sahih, wa huwa qawlu Umar Ibn al-Khattab, wa qala bihi ghayru wahid min ahli al-ilm. Ba mutum ɗaya ba ne daga cikin ma'abotan ilimi sun faɗi wannan. Qalu, suka ce idza jama'a ar-rajulu imra'atahu, idan mutum yayi jima'i da matarsa, thumma arada, sannan nufi, an ya'uda, ya dawo, falyatawadda, yi alwala, qabla an ya'uda, kafin ya dawo. Wa Abul Mutawakkil ismuhu, sunansa Ali ibn Dawud. Wa Abu Sa'id al-Khudri ismuhu, sunansa Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, shine sunan Abu Sa'id al-Khudri. Waɗannan duka wa kana min ulama'i sahaba. Shi Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, Sa'ad ibn Malik ibn Sinani yayi mubaya'a, sannan kuma wa shaida ma ba'da Uhud, ya halarta duk abu wata yaƙin da ya kasance bayan Uhud ya halarta, amma Uhud bai halarta ba, haka kuma Badar. Yana daga cikin malaman sahabbai. Ya rasu a shekara 74 hijira, yana da shekara 74 ya rasu. To, hadisu Abi Sa'id Khudri sahihu, yana da inganci. Akhrajahu al-jama'a illa al-Bukhari, Imam Bukhari kawai bai fitar da shi ba. Babu ma jaa idza uqimati salatu wa wajada ahadukum al-khala.
Falyabda bil khala. Ita wannan hadisi da muka karanta, Imamul Bukhari bai kawo shi ba, don baya kan sharaɗinsa. Idan aka tsaye da sallah, wa wajada ahadukumul khala, ɗayan ku kuma sai ya ji zai je biyan buƙatansa, falyabda, ya fara, bil khala'i, ya je ya yi biyan buƙata, ma'ana ya je ya yi bahaya. An yi limami ya zo, sannan kuma aka yi iƙaman sallah, za a yi sallah, sai ya gani ya kamata ya je ya yi biyan buƙatansa, sannan ya sake alwala, sannan ya sake zuwa ya je ya yi hajatul insan, sai ya tafi ya je ya yi, ya fara da ita. حدثنا هناد بن سري قال يتي حدثنا أبو معاوية عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن أرقم قال يتي أقيمت الصلاة فأخذ بيد رجل فقدمه وكان إمام قومه. Shi Abdullahi ibn Arqam da aka tsaye da sallah, fa akhadha, sai ya kama, biyadi rajulin, hannun wani, fa qaddamahu, ya gabatar da shi. Wa kana, shi ya kasance shi wannan Abdullahi ibn Arqam shine imama qaumihi, limamin mutanensa. Wa qala, sai ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza uqimatis sala wa wajada ahadukum al-khala falyabda bil khala. Sai ya tafi, shi kam bai sallah tare da su ba, ya kaddamar da wani na'ibi shi, ya ce musu sallah. Sai ya ce annabi ya ce idan aka tsaye da sallah, mutum ya ji zai yi ba haya, a hajatul insan, ya je ya fara da shi, idan ya gama sannan ya zo ya yi sallah. Domin akwai hadisin da Imamu Tirmidhi ya fitar da Abu Dawud, suka ce wala yusalli wa huwa haqinun hatta ya takhaffafa. Kada mutum ya yi sallah alhali ya kame duburinsa, sai ya sawwaƙa shi, bi ma'ana sai ya ji ya yi bahaya ya gama, sannan ya zo ya yi sallah. Babu sallah ga wanda ya haka, ma'ana kada mutum ya yi sallah a haka ɗin, da Allah zai iya fita. قال أبو قال يتي وفي الباب عن عائشة وأبي هريرة وثوبان وأبي أمامة. قال أبو عيسى حديث عبد الله بن أرقم حديث حسن صحيح. هكذا روى مالك بن أنس ويحيى بن سعيد القطان وغير واحد من الحفاظ عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن أرقم. وروى وهيب وغيره عن هشام بن عروة عن أبيه عن رجل عن عبد الله بن أرقم. وهو قول غير واحد، قول غير واحد، وهو قول غير واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Faɗi ne ba mutum ɗaya ba daga cikin sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ina da tabi'ai. Wa bihi yaqulu Ahmad, shine Ahmad yake faɗa, wa Ishaq. Qala, sun ce la yaqumu ila salam wa huwa yajidu shay'an min al-ga'id wal bawl. Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahawayhi dukkan su guda biyu sun ce mutum ba zai tsaya wajen sallah alhali yana jin wani abu daga ba haya ko kuma fitsari. Suka ce inda khalafi sala, idan ya shiga sallah, waje da shay'an min zalik, ya ji wannan, fala yansarif ma lam yashghalhu, ba zai juya ba matuƙar abun bai shagalar da shi ba. Idan abun ya shagalar da shi kuma ya kama zai juya. Wa qala babu ahli ilmi la basa an yusalliya wa bihi ga'idun aw bawlun ma lam yashghalhu zalik an sala. Shashin ma'abotan ilimi suka ce babu laifi yayi sallah alhali yana tattare da ga'id ko kuma yana tattare da fitsari ko ba haya, matuƙar ba su shagalar da shi fa ga barin sallah. Idan suka shagalar da shi kuma sai ya bar sallah. Babu ma ja'a fil wudu'i min al mawda'i, abunda ya zo yin alwala min al mawda'i, abunda ka taka, idan ka taka abunda ya kasance mai najasa, wanda kuma ya kasance ɗanye-ɗanye, ba wanda ya bushe ba, to wannan za ka yi alwala. Haddasana, za mu fahimci me yake faɗa.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال ya ce حدثنا مالك بن أنس عن محمد بن عمارة عن محمد بن إبراهيم عن أم الولد لعبد الرحمن بن عوف قالت تشي: قلت لأم سلمة: إني امرأة أطيل ذيلي وأمشي في المكان قذر. Ita Ummu Waladi na Abdurrahman ibn Auf tace, ni fa, take gaya wa Ummu Salama, ni mace ne wanda yake tsawaitar da zaili. Me kuke cewa zaili? Kwarjalle. Ina tsawaita kwarjalle na, ina tafiya kuma wurin da yake da najasa. Fa qala, sai ta ce, qala Rasulullahi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yudahhiruhu ma ba'dahu, abun da yake bayansa yana tsarkaka shi. Don haka idan ta je ta taka najasa ba za ta sake alwala ba, don idan ta je ta taka wanda yake bushashe zai kasance ya tsarkaka wancan ɗin. Idan ya taka na gaba zai tsarkaka abun da ya wuce a baya. Yudahhiruhu ma ba'dahu, abun da ke bayansa zai tsarkaka wancan. Qala ya ce wa fil babi an Abdullahi ibn Mas'ud qala ya ce kunna ma Rasul sallallahu alaihi wasallam la natawabba'u min al-mawdi. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce mun kasance tare da manzo sallam ba mu alwala don mun taka najasa. Alwala kam wannan ba zai sa ka sake alwala ba, abin da ya fita ne zai sa a wajen ƙofofi guda biyun nan shi zai haddasa ka sake alwala. Qala Abu Isa: wa huwa qawlu ghairi wahid min ahli ilm. Qalu, suka ce, za wa iya rajulu ala makani qaziri, idan mutum ya taka wurin da yake da najasa, annahu la yajibu alayhi ghaslul qadam, wanke wannan diddige ba zai wajaba akan shi ba, illa an yakuna radba, sai dai idan ya kasance ɗanye, fa yamsilu ma asabahu, ya wanke abun da ya same shi, amma a dalilinsa ba zai sa ka sake alwala ba. Yawa, kada mutum ya ce idan ya taka najasa sai ya sake alwala. A'a, wanke najasan ɗin kawai, alwalanka tana nan, matuƙar rihu bai yi ba, sannan kuma wani abu bai fita, in ma mazi wannan duk bai fita ba, to wannan alwalanka tana nan. قال أبو عيسى: وروى عبد الله بن مبارك هذا الحديث عن مالك بن أنس عن محمد بن عمارة عن محمد بن إبراهيم عن أم ولد لهود بن عبد الرحمن بن عوف عن أم سلمة، وهو وهم, kuskure ne cewa lihudin nan. وليس لعبد الرحمن بن عوف ابن يقال له هود. Malamai hadisi suka ce kuskure ne don Abdurrahman ibn Auf bai da yaro wanda ake ambaton Hudu. An bincika an gani shi Abdurrahman ibn Auf bai da yaron da sunan Hudu. To, don haka cewa an karɓo daga Ummi Walad, ɗan uwa, bi ma'ana wanda aka yi mata sadaka ne, ita kuyanga. To, wannan na Hudun nan na ɗan Abdurrahman ibn Auf, haka kawai aka ruwaito, ba a ce na Hudu ba. Kamar wancan riwaya an ce an ummi waladin li Abdurrahman, ummu waladi na Abdurrahman ne kawai, ba na ɗansa ba ne. Cewa na ɗansa nan shine kuskure. Wa inna ma huwa an ummi waladin li Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf. Waɗansu kuma suka ce ummu waladu na Ibrahim ɗan Abdurrahman ibn Auf an Ummi Salama. Don Abdurrahman Auf yana da yaron da ake ce Ibrahim, amma duk da haka aka ce wa haza sahih, ya ce wannan yake da inganci. Shi ma Allahu alam, wanda ya fi inganci dai aka ce ba kamar riwayan da aka faɗa a farko, ummi waladin li Abdurrahman kawai, na Abdurrahman ɗin ba na ɗansa ba ne. Amma shi Imamu Tirmidhi ya ce a ra'ayinsa yana gani wannan yake da inganci. To, babu ma ja'a fi tayammum, abin da ya zo wajen taimama. حدثنا أبو حفص Amr ibn Ali ibn Fallas قال حدثنا يزيد بن زريع قال ya ce حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن أبي دعامة عن عزرة عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه عن عمار بن ياسر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره بالتيمم للوجه والكفين. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi yin taimama don fiska, wal kaffaini, da kuma tafin hannu guda biyu. Ya ce idan za a yi taimama a shafe fiska da kuma tafin hannu ya ƙare, ba sai an kai ga gwiwa ba. Ƙala ya ce wa fil babi an Aisha wa ibn Abbas. Wannan hadisi shi ita Aisha ta ruwaito da kuma Abdullahi ibn Abbas, an karɓo shi kuma ga wajen Ammar. Qala Abu Isa, ya ce hadisu Ammar hadisun hasanun sahih, wa qad ruwiya an Ammar min ghairi washin, an ruwaito shi wani hanya daban ba wannan hanya ba. Wa huwa qawlu ghairi wahid, ba maganan mutum ɗaya ba ne, faɗin nan ba na mutum ɗaya ba daga cikin ma'abotan ilimi a cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin su an samu minhu, a cikin su Ali ibn Abi Talib wa Ammar ibn Yasir wa Ibn Abbas da Abdullahi ibn Abbas, su uku. Wa ghairi wahid, ba mutum ɗaya ba kuma min tabi'ina, minhu, a cikin su Ash-Sha'bi wa Ata ibn Abi Rabah wa Makhul, qalu, suka ce at-tayammum darbatun lil washi wal kaffain. Idan ka buga na fiska da kuma tafi hannu ya wadatar bugu ɗaya. Wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq wa qala babu ahli ilm, shashin ma abotan ilimi, minhu, a cikinsu akwai Abdullahi Ibn Umar, Jabir ibn Abdullah, Ibrahim Nakhai, wannan kuma tabi'i ne, wa Ibrahim Nakhai wal Hasan al-Basri. Qalu, suka ce sahabbai guda biyu, tabi'ai kuma guda biyu. Qalu, suka ce at-tayammu darbatun lil washi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqain. Kaga wancan riwaya sahabbai ne guda uku, dukansu suka ce idan kai bugu ɗaya ya wadatar, da na fiska da na tafi hannu. Idan kai na tafi hannu nan shikenan, kai fiska ka tashi kai sallah, ya wadatar. A wannan riwaya kuma an samu Abdullahi Ibn Umar da Jabir ibn Abdullah, su ma sun ce na fiska kai bugu daban a ƙasa, sai ka shafe fiska, sannan kuma kai bugu na hannaye guda biyu har zuwa gwiwoyi. Haka Ibrahimu Naka ya faɗa, haka Hassanul Basri ya faɗa. Da wannan ɗin Sufyanu Sauri wa bihi ya ƙulu, shi ba haka ya faɗa, ya ce barbatai ne. Haka kuma Imam Malik ya faɗa, wa Maliku wa Ibn Mubarak da Abdullahi ibn Mubarak. Musa Abdullahi ibn Mubarak yana da malamai 4,000 wanda ya karatu a wajensu, yana da littattafai 21,000 wanda kuma yake nazari a cikinsu. Shi Imamu Abdullahi ibn Mubarak wa Shafi'i da Imamu Shafi'i shi ma ya tafi a haka, barbatai ne. Wa qad ruwiya hadha al-hadisu an Ammar, an ruwaito hadisin nan waje Ammar fi tayammum annahu qala lil washi wal kaffaini min ghairi washi. Ba ya ce shi kam fiska kadai, e fiska da tafin hannu duka, amma min gairi washi, ba hanya ɗaya ba, an ruwaito shi hanyoyi da yawa. Ehe. Wa qad ruwiya an Ammar annahu qala tayammamna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam ila al-manakibi wal abadi. Mun yi taimama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa manakibi, shine kafaɗa, wal abadi, da kuma hamata. Babu ahlil ilm, shashin ma'abotan ilimi fa ba'afa, sun raunana hadisin nan. Ya za a yi shafa daga nan har zuwa kafaɗa ko kuma har zuwa hamata? Sun raunana wannan hadisi na Ammar anin Nabi sallama fi tayammum lil washi wal kaffain.
Lamma ruya anhu hadisul manakibi wal abad, lokacin da ya ruwaito hadisi wanda ya ce sun yi taimama tare da Annabi zuwa ga kafaɗu da kuma hamata. Hamatan nan jam'insu shine abadi. Ya kuke faɗan jam'insa da Hausa? Yawa. To, sai ya kasance sai ya raunana hadisin da ya ce bugu ɗaya na taimama zai wadatar da fiska da kuma tafin hannu. Wannan riwayan da yake har zuwa kafada da kuma zuwa hamata da ya faɗi haka, sai suka ce to wancan ma yana da rauni. Bugu ɗaya a yi amfani da shi a fiska, a yi amfani da shi da tafi hannu, suka ce shi ma yana da rauni. Qala Ibnu Ishaq ibn Ibrahim ya ce hadisu Ammar fi tayammum lil washi wal kaffain huwa hadisu sahih. Shi ka an ingantar bugu ɗaya na fiska da tafi hannu, shi ya inganta. Wa hadisu Ammar tayammamna ma annabi sallama ila manakibi wal abad laysa huwa bi mukhalifin li hadisi al washi wal kaffain. Ita wannan hadisi ba ta yi saɓani da hadisi na fiska da tafin hannu. Li'anna Ammaran lam yazkur anna an-nabiy sallallahu amarahum bi zalika. Domin Ammar bai ce Annabi sallallahu alaihi ya umurce su su yi haka ba, su yi shafa daga nan har zuwa kafaɗa da kuma hamata, wannan bai ce Annabi ne ya umurce su ba. Wa inna ma qala, ya ce fa'alna kaza wa kaza, mun aikata kaza da kaza kawai ya faɗa. Falamma sa'ala annabiyya sallallahu alaihi wasallam amarahu bil washi wal kaffain. Da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce masa ya shafa wajen fiska da kuma tafin hannu. To fantaha ila ma allamahu Rasulullahi sallama alwasha wal kaffain. Sai ya tuge abunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi, fiska da kuma tafin hannu, wannan kawai ya tsaya a wurin. Wa dalilu ala zalik ma afta bihi Ammar. Hujja akan wannan kuma, Imamu Tirmidhi, Ishaq ibn Ibrahim yana kare wannan hadisi da kuma kawo bayanai. Yace hujjansa abunda ya sa haka din, Ammaru ya ba da fatawa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam fit tayammumi, wajen taimama, annahu qala, ya ce alwashi wal kaffain, a shafe fiska da kuma tafin hannu. Fa fi haza, a wannan, dilalatun annahu intaha ma allamahu Nabi sallam, ya tuge akan Annabi abunda Annabi sallallahu alaihi ya sanar da shi, ya tsaya akan abunda Annabi ya sanar da shi. Fa allamahu, ya sanar, ila alwashi wal kaffain, bai ce ila almanakibi wal abadi ba. Don haka washi wal kaffain ya inganta. Qala, yake wa samitu Aba Zur'a Ubaidallah ibn Abdul Karim yaqul, yana ce lam ara bil Basra ahfaza min haula'i salasa. A ƙasar Basra shi wannan Ubaidu Aba Zur'a, shine sunansa Ubaidallah ibn Abdul Karim, yana cewa bai gani a Basra ba waɗanda suka fi kiyaye kamar waɗannan mutane guda uku, malamai guda uku nan. Farkonsu shine Ali ibn Madini, ba kamar sa wajen hadda, ko Imamul Bukhari ma ya san shi, kuma yana ƙasƙanta kai a ƙarƙashinsa. Idan ya zo wajensa yana ƙasƙanta kai, don ya san Ali ibn Abdullahi Madini ya fi shi. Duk malaman da Imamul Bukhari ya karatu a wajensu sun da suka juya suka yi karatu a wajensa, amma Ali ibn Abdullahi Madini bai zo ya yi karatu wajen Imamul Bukhari ba. Duk lokacin da ya je, sabon abu yake samu. Wani Shazakuri wa Amrin Ali Alfallasi, waɗannan guda uku su ne waɗanda suka fi kiyaye hadisi a cikin ƙasar Basra. Ƙala Abu Zur'a, ya ce warawa Affan ibn Muslim an Amrin Ali hadisan.
Za mu karanta littafin ɗin, za mu tsaya a nan ko babu sauran hadisi ɗaya ko? To, حدثنا يحيى بن موسى، حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا هشيم بن بشير عن محمد بن خالد القرشي عن داود بن حسين عن عكرمة عن ابن عباس أنه سئل عن التيمم فقال يتي إن الله قال في كتابه, Allah ya ce a cikin littafinsa, hina zakara alwudu'a, lokacin da ya ambaci alwala, ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, wanke fuskokinku da kuma hannayenku har zuwa gwiwoyi. Wa qala, ya ce fi tayammum, wajen taimama, ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum. An zo marafiq shine hujjar hadisi. Ga shi nan an kawo shi da itlaqul yadi, amma urida bihi juz'u, shine kaffani. Wal mutlaqul yadi al kaffan bi dalili ayatu sariqa wa isharatu hibrul umma. Wannan shine malamin al'umma, shine turjumanul Qur'an Abdullahi ibn Abbas, shi ya fassara maganar haka. Yawa kun rajuli, wajen mutum, yaqra'u Qur'ana, wanda yake karanta Qur'ani, ala kulli hali, akan kowane yanayi, amma ma lam yakun junuban, matuƙar bai kasance yana da janaba. حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا حفص بن غياث وعقبة بن خالد قال سنتي حدثنا الأعمش وابن أبي ليلى عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن سلمة عن علي قال يجب كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئنا القرآن على كل حال, yana karantar da mu Qur'ani akan kowane yanayi, ma lam yakun junuban, matuƙar bai kasance yana da janaba. قال أبو عيسى حديث علي هذا حديث حسن صحيح. وبه قال غير واحد من أهل العلم, ba mutum ɗaya ba daga cikin ma'abotan ilimi sun faɗi haka, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'ina. Qalu, suka ce yaqra'u rajulu alqur'ana, mutum zai karanta qur'ani, ala ghairi wudu'i, alhali bai da alwala zai karanta qur'ani. Wala yaqra'u fil mushaf, sai dai ba zai riƙe qur'ani ne yayi karatu ba, littafin qur'ani ne ba zai riƙe ba, ba zai karatu a cikin littafi, illa wa huwa dahir, sai dai alhali yana da tsarki, yana da alwala. Wa bihi yaqulu Sufyan Thawri wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa Sufyan wa Ishaq wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Ibrahim. Babu ma jaa fil bawli yusibu al-ardh, fitsari wanda ya samu ƙasa. حدثنا ابن أبي عمر وسعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال dukkan su guda biyu sun ce حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة قال يتي دخل أعرابي المسجد, baƙauye ya shiga masallaci, والنبي صلى الله عليه وسلم جالس, annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana zaune a lokacin. Fa salla, ya salla. Falamma faraga, lokacin da ya gama, qala, sai ya ce Allahumma arhamni, Allah ka mini jin ƙai, wa Muhammadan, da Muhammad ma ka masa jin ƙai, wala tarham ma'ana ahadan, kada ka sanya jin ƙai ga ɗaya tare da mu, ni da annabi Muhammad kawai za ka mana jin ƙai. Annabi sallallahu alaihi wasallam faltafata ilayhi, sai ya juya wajen wannan baƙauye. Fa qala, ya ce laqad tahajjarta wasi'a, abun da ya zamanto yalwacece ka masa iyaka, ka iyakanta abun da ya zamanto yalwacece. Inna rahmati wasi'at kulla shay, Allah ya ce jin kansa ya yalwata akan kowane abu. Abun da ya yalwata sai shi kuma ya keɓance, sai ya ce shi da annabi kawai Allah ya masa haka. Falam yalbas, bai daɗe ba, an bala fil masjid, sai ya je fitsari a masallaci, a cikin masallaci ya fitsari. Annasu, mutane, fa asra'a ilayhi, sai suka yi sauri gare shi za su masa duka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahriqu alaihi sajlan min ma, ku zuba ruwa akan wannan fitsari, aw dalwan min ma'i, ko kuma guga. Bi ma'ana ahriqu alaihi, ku zuba akan sa sajlan nan, shi ma ma'anarsa guga ne, min ma'i da ruwa, aw dalwan min ma. Shakku min rawi, wanda ya zo ya yi kokonto, in ma sai annabi ya yi amfani da shi ko kuma dalwu, ya yi kokonto, shi yasa ya kawo au. Kuma kala ya ce inna ma bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirina. Annabi ya ce wa sahabbansa, Allah ya aike ku alhali ku masu sauwaƙawa ne, ba aike ku don ku tsananta, don haka ku masa sassauci, kada ku masa duka, barci. قال سعيد ya ce قال سفيان وحدثني يحيى بن سعيد عن أنس بن مالك نحو هذا. قال وفي الباب عن عبد الله بن مسعود وابن عباس وواثلة بن أسقع. Abinda aka fahimta a babin nan, idan aka ga fitsari a ƙasa sai a ɗauki ruwa a zuba. Idan aka ɗauki ruwa aka zuba a kan wannan fitsari, shikenan filin ya samu tsarki. Ruwa an wanke filin da shi kenan ya samu tsarki. قال أبو عيسى ya ce هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض أهل العلم. Yin aiki akan wannan a wajen shashi ma'abotan ilimi. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq. Wa qad rawa Yunus hadha al-hadith an az-Zuhri an Ubaydillah ibn Abdullah an Abi Hurairah. Abu Hanifa kuma ya ce la tadhkuru illa bi hafriha, wurin ba zai samu tsarki sai an tona shi. To kaga kowa da ra'ayi shi. Annal arda tatharu bi sabbil ma'i alaiha, abin da ya tafi dai ƙasa tana samun tsarki idan aka zuba ruwa a kai. Wala yushtaratu hafruha, ba sharɗanta sai an tona ba. Wannan shine mazhaban mu, shine mazhaban jumhur. Amma Abu Hanifa ya ce wurin sai an tona, bayan an tona sai a sa ruwa. Ai idza kana rabwa bihaythu yatakhallaluha al-ma'u hatta yaghmiraha fa hadhihi la tahtaju ila al-hafri. Wa bainama idza kana fi sulba la budda min hafriha. Wannan suka ce idan wuri ya kasance bushashe ne wanda yake da kauri kamar dutse, babu wata makawa sai an tona. Wa ilqa'u turabi, a jefar da turbaya a ciki, li'anna al-ma'a la yaghmiru a'laha wa asfalaha. Wannan bayanan malamai ne, amma mafi yawa ne idan aka zuba ruwa ya ƙare, ba sai an tona ba.